Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.
Dimokuraɗiyya.
Kasancewa da ku a cikin shirinmu na Bayan Fage daga nan gidan tibin Dimokuraɗiyya. Sunana Jamila S. Aliyu da zan gabatar. Wannan shiri yana ɗauko muku ne abubuwan da suke kasancewa a yadda ake, za ku ga yadda ake shirya fina-finai, za ku kuma ji daga bakin daraktocin. A yau ga mu a fagen da ake shirya shirin Marainiya, wajen da ake ɗaukan shirin Marainiya. Za ku ji daga bakin darakta da kuma taurarin shirin.
To alhamdulillah, nasarori kamar yadda kika faɗa, kin ga wannan wanda muke yi shine zango kusan na uku da na huɗu. A taƙaice mun riga mun yi zango na farko da na biyu kenan, kuma alhamdulillah mutane suna kallo, muna samun maganganu daga gare su, suna jin daɗin abubuwan da muke yi, wanda shine har ya ma yunƙuri muka samu yunƙuri muka zo mu ci gaba da yin wannan aikin. Sannan kuma kamar yadda kika tambaya, mu gaskiya aikin mu gaba ɗaya tun daga farkon shi a Kaduna muke yi. Ko da kin ga mun canza wani waje ko wani abu haka, ba wai mun je wani gari ba ne, a cikin Kaduna muke yi. Kawai dai abin da ya ɗauke mu lokaci ne, don mun kai kamar kusan wata 3 a shirye-shirye da ayyukan da muke yi. Gashi nan dai yanzu Allah ya yi mun kai gangara na aikin da muke yi.
Malam Mansur, da yawan fina-finai haka za ka ga ana zuwa garuruwa da yawa. Me yasa ku iya Kaduna?
Ok, to alhamdulillah mu ba mu buƙaci wasu abubuwa ba ne irin wanda sai sun ɗauke mu je wani waje ɗin. Mostly dama abin da ake gani ana zuwa a sama a wani garin ana yin fim saboda misali irin wani canjin yanayi na ko location ko misali irin yadda ake haska fim ɗin ko wani abu. Amma mu alhamdulillah production manager ɗin yana aikin shi mai kyau, so saboda haka. A'a, ba wai maganar rashin kaya ba ne, ai shine nake so in kai ki. Ai saboda yadda Allah ya sa muka dace da shi production manager namu, yana sauƙa mana duk abin da muke buƙata, ba sai mun je wani garin ba. Ko da daga wani garin ne sai a ɗauko a kawo mana nan ɗin mu yi aiki da shi, sai a maida mana shi daga inda aka fito da shi. Kin ga yadda muka samu sauƙin aikin mu kenan, ba wai a'a maganar rashin kaya ba ko wani abu. Inda da misali akwai abin da za mu je a wani waje ɗin, ɗiban jiki muke yi da crew ɗinmu da ma'aikatan mu duka, mu je can mu yi aikin mu sai mu dawo. Mu haka aikin mu yake, haka muka fara shi.
Kusan wata 3 kuke ɗaukan wannan shirin?
Wannan haka ne.
Wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Yake to ƙalubalen da muka fuskanta dai na farko shine ƙarin kuɗi na mai. Tunda kin ga mu aikinmu ne wanda ya zirgaci zirga-zirga number one, sannan muna amfani da mai, muna kunna abubuwan da muke aiki da su da sauransu, so muna buƙatan irin wannan resources ɗin. To shine dai ƙalubale gagarumi ma dai wanda muka yi facing. Sannan dai dama ba a rasa wasu 'yan ƙanana irin ba mu samu mun fito da wuri ba, sannan misali ba mu samu mun je mu inda muke so da wuri ba. Amma kamar yadda kika ji na gaya miki, babban gagarumin ƙalubalen da muka samu shine misali ƙarawan kuɗin mai da sauransu. Amma banda wannan, alhamdulillah, ko ma menene muna sa shi a cikin budget ɗinmu kuma muna cigaba tafiya da shi. Ba mu da wani ƙalubale sama da wannan da wanda kika ji na gaya miki.
To mun gode.
Na gode sosai ni ma, Allah ya ba mu sa'a.
Assalamu alaikum, ya sunan ki?
Wa alaikum salam, sunana Madinatu Hassan.
Malama Madina, ga mu a location ɗin da ake ɗaukan shirin Marainiya.
Haka ne.
Kenan. Wace rawa kika taka a wannan shirin?
Ni ce na taka karaktan Uwale Buga Duniya. Ko ba haka ba? Eh. So Uwale Buga Duniya karaktan mace ce mara mutunci, sannan kuma mace ce wacce idonta na kan kuɗi. Like idan tana tare da wannan, idan kuɗin shi ƙara ta tsallaka ta koma wurin wannan. Ha, shi kenan, ashe kin gane.
Bayan wannan kuma wace rawa kike takawa?
Ni ce producer. Ni ce producer. Ya haka yake. Aiki yana tafiya yanda ya kamata. Sannan kuma wannan shiri namu, alhamdulillahi, muna samun like feedbacks yanda ya kamata a wurin jama'a, ko ba haka ba? Sannan kuma ƙalubalen da muke fuskanta shine na yau da kullum, kin fahimta? Like managing ɗin mutane ba easy ba ne. Ka tara mutane fiye da mutane 20 kana managing ɗinsu suna aiki da kai, dole sai ka daure. A farko na fara kuka, amma yanzu hawaye ma bai zuwa.
Ina son in ji wani ƙalubale kika samu haka da har ya sa ki kuka.
Kai kai. Ƙalubalen da na samu was like artist ne, kin fahimta? Artist ne, wata sa'in Idan suka yi wani irin magana, sai in ji like ai bai kamata mutum ya ce haka ba, amma kuma ya ce haka, abin sai ya fusatar da ni, sai ya bani haushi. Abin da ke faruwa kenan. Sai in ga ai da kan da girman ka da komai, ai bai kamata ka yi irin wannan maganan ba. Sai kuma in ji ai kai ne kake faɗa wannan. To wannan fushin sai ya trigger ina, zai ji ganyen kuka. Ina jin tun da aka fara ina jin na kuka kai sau huɗu ko sau biyar, amma yanzu ma na nemi hawayen ma na rasa, like ya riga ya bushe. Ah, albishin da zan masu kallo shine wannan Marainiyan da muke ɗauka, kada ku bari ya wuce ku fa, saboda ko za ku so ku kalla, like ku ga me zai faru. A'a, ku ga me zai faru. Kada ku bari a riƙa baku labarin Marainiya a Arewa 24 duk ranar Monday ƙarfe 7:30. Sannan kuma za mu fara sashi ma a YouTube ɗinmu mai suna Olive Productions, sunan kamfanin Olive Productions. Za mu fara ɗora shi wannan Juma'a in
In na fahimta kenan, da a Arewa kawai ake haskawa, babu a YouTube.
Eh, Arewa kawai ake haskawa. So za a fara ɗora a YouTube daga farko. So daga farko har zuwa inda muke yanzu a fa dinga ɗora shi duk Juma'a Juma'a insha Allah.
To, mun gode.
Ba damuwa, ni ke da godiya.
To, masu kallon mu, ga mu tare da jagoran shirin fim ɗin Marainiya. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ranka ya daɗe, ga mu a shirin Mareni, wurin da ake ɗaukar shirin Marainiya, kuma kai ne jagoran shirin Marainiya. Ya sunan ka?
Suna na Abdullahi Abbas, wanda mutane suka fi sani da Uban Gari na Mai Kwashewa. Ni ne jagoran shirin fim ɗin Marainiya, ma'ana PM, tun daga season 1, season 2, gashi yanzu mun kai muna ɗaukan season 3 and 4.
Kai ne jagoran wannan shirin. A duk wani abubuwa na rayuwa akwai ƙalubale, kuma akwai nasarori, akwai ƙalubale. Wani nasarori aka samu a wannan shirin?
Alhamdulillah, mun samu nasarori bila adadin, saboda farko nasarar da muka samu shine 'yan kallo sun karɓi fim ɗin Marainiya, kuma suna nuna jin daɗin su akan shirin da muke yi na fim ɗin Marainiya. Shine hakan ma ya ƙara ƙarfafa mu da muka ci gaba da ɗaukar shirin, muke yin season 3 and 4.
Har yanzu dai masu kallon mu, muna nan a wajen da ake ɗaukan shirin fim ɗin Marainiya mai dogon zango. Baiwa Allah, ya sunan?
Sunana Anisa Godwin.
To Anisa, ga ki a wajen ɗaukan shirin Marainiya, wace rawa kika taka?
Na yi cast ɗin Humaima, wato agolan gidan Alhaji Maidala kenan, yarinya Hajiya Rukayya.
To masha Allah, me Umaima ta yi a wannan fim?
To gaskiya da Humaima a cikin wannan shirin ba ta da kirki gaskiya sosai. Tana musguna ma 'yar marainiya. Sannan kuma tana da makirci dai sosai da baƙin ciki sosai da haɗe-haɗe. Kai, abin da ya ba kyau.
To mun gode. To shin Umaima haka take ko kuma kawai fim?
A gaskiya ba haka nake ba, tsakani da Allah yawwa. Asali na bana raina mutane, saboda a fim ɗin Humaima tana da raina talakawa sosai. Ni kuma gaskiya ba haka nake ba, ina da fara'a, ba ni da irin ɓace-ɓacen ran nan da dai nake yi a cikin fim ɗin, so gaskiya ba alaƙa ma a halayen mu.
To mun gode.
Thank you very much.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To sunana Hauwa Abubakar, wacce aka fi sani da Princess Jidda Rijau. Rawan da na taka a wannan shirin shine na fito Hajiya Ruƙayya, matar Alhaji Sani Maidala. So ni ce asalin wacce na fara maltreating ɗin marainiya bayan da mahaifiyarta ta rasu. Yawwa, na fara azabtar da ita bayan da muka ɗauko ta daga gidan da ake riƙonta muka dawo da ita gidanmu.
Mun same ku kuna ɗaukan wani scene kenan. To me kuke ɗauka a wajen, kuma me ake yi a wajen?
Eh to alhamdulillahi, wannan scene ɗin da kika samu muna ɗauka a wurin nan shine scene ɗina na ƙarshe a cikin wannan season ɗin, wato season 3 and 4. So wannan scene ɗin yana ya ƙunshe ne da na zo ne kotu na karɓi 'yata wacce aka kai ta gidan yari sanadiyan kidnapping ɗin marainiya da ta yi ta, ko kuma in ce ta sa aka yi. So na zo ne na ɗauke ta, an sallame ta, zan mai da ita gida, nake gargaɗinta akan kar ta sake maimaita irin wannan laifin.
To mun gode.
Na'am, to ni ma na gode.
To a duka duka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Ku tara mako mai zuwa idan Allah ya kai mu daga nan Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.
Dimokuraɗiyya.